Rahama. Malam Hussein ya kawo mana ziyara wannan majalisi tare da ɗan uwa Sheikh Malam Jamilu Maraban Jos. Shi Malam Jamilu dama yanzu ya zama ahlul baiti. Kusan kullum ana tare da ainihin wato Sheikh Malam Jamilu. So algafarta malam, zamu baka aran mintuna 5 da Allah ka gaisa da mutane, tunda zuwan naka bagatatan cin karo ne da kai a masallaci yanzu. Sannan kuma sai kai ilka'in wasu kalmomi waɗanda za su amfani mutane. Muna maka fatan alkhairi, algafarta malam. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan malam, ya masa rahama, ya kuma sa malam ya huta, ya albarkaci bayansa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya mana. Abinda na faɗa daidai, Allah ba mu lada. Ƴan uwa wanda ne kuskure kuma, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karmakallah, bismillah.
Ya fi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء انسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على نبي رفع أن الخطا به ونسيان معه، وآله وصحبه ومن تلا، مع السلام ما ارتقى إلى العلا. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan majalisi mai albarka, majalisin babban malaminmu kuma babban yayanmu a Sheikh Imam Yusuf Asadu Sunna hafizahullah, a wannan masallaci mai albarka, masallacin babban shehin malaminmu a Sheikh Khamis Al-Misri hafizahullah. Yan wa musulmi, mu ne kowa gaisuwar Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin kaddarawa shi ya kaddare mu da kawo mu malaminmu ziyara a wannan majalisi nashi mai albarka. Abinda muke roƙo, Allah ya umfanar da mu ilimin da yake karantar da mu, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da yake karantar da mu. Allah kuma ya sa wannan karatun da yake yi ya zama dalilin shiga shi aljanna, ya kuma kula da zuri'ar shiga baki ɗaya. Allah ya yi mai kariya, ya ƙara taimako ne. Allah ya sa mu cika da imani. A ‘yan wa musulmi, kun dai ji irin karatun da malaye muna da kuma irin jan hankali da ya muna kan abin da ya shafi matsala ta fitina da kuma illa ta zanga-zanga. Wato abin da ke faruwa a rayuwarmu shine akwai ƙarancin ilimi ga mutane na addini har yanzu. Duk lokacin da ɗan adam yake ƙoƙarin mayar da al'amuran shi ga wani bawa, ba zai iya gane matsalar da yake ciki ba, babu mai iya fitar da shi in ba Allah ba. Wallahi ɗan adam ya samu matsala. Wannan lokaci ne da na yanayin da muke ciki na rashin tsaro da abin da muke fama da shi na matsalar tattalin arziki, wallahi da za mu koma ma Ubangiji, mu tuba ga Allah, mu yawaita addu'o'i, wallahi Ubangiji zai yayi muna wannan damuwa. Kuma babu wanda ke iya yayi muna wannan damuwa ba in ba Ubangiji ba. Duk abin da za mu yi, za mu yi ne mu ƙare Ubangiji ya ban mu halin da muke cikin, mu ci gaba da zama cikin shi, tunda ba mu yadda da shi ne ke iya gyara muna shugabanninmu ba, ba mu yadda da shi ke iya gyara muna ƙasanmu ba, ba mu yadda da shi ke iya ba mu ba. Mun fi mayar da al'amuranmu ga shugabancin Najeriya Da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci da shugaban ƙasa, wallahi babu wanda ke iya gyara ta in ba Allah ba. Don haka muna buƙatar addu'o'inku. Daga cikinku akwai bayi waɗanda idan suka ɗaga hannu suka yi addu'a suka roƙi Ubangiji, Allah ba zai bari su yi kunya ba da addu'ar da suka yi. To ire-iren waɗannan abubuwa yanzu ne ake buƙatar mu tashi tsaye, mu jajirce da wa ƙasarmu addu'a, Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya. Mu yi addu'a Allah ya kawo muna, ya buɗe muna ƙofofin tattalin arziki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Na faɗa, ni ce na sha faɗa a cikin karatu, ina cewa mu yi addu'a wannan damuna da muke ciki, Allah ya sa ta zama dalilin kawo wa ƙarshen matsalar abincin Najeriya. Allah ka sa damunan nan abincin da muka noma ya ishi Najeriya, ya yi mata yawa ma sai ta fitar da wannan abinci a ƙasashen waje. Matsalolin da muke fama da su, mu ci gaba da addu'a, mu koma mu yi ta zubar da hawaye ga Ubangiji, mu yadda da Ubangiji ya gyara muna wannan ƙasa, domin shi ne kaɗai wanda yake iya ƙallawa babu gaba, ya sanya shugaban ƙasa ya yi abin da shi Ubangijin yake so, ya sanya 'yan majalisu da sanatoci da ciyamomi da kansiloli, shi Ubangiji ya yi abin da yake son su yi. To tunda muna da Ubangiji kuma shi ne yake da makalidus samawati wal ard, wallahi in muka yadda wannan ƙasa za ta gyaru bi iznillah. Wannan tafi muna duk wata hanya ta zanga-zanga. Idan muka yadda da Ubangiji, wallahi Allah zai kawo mana ƙarshen wannan matsala. Amma dai alƙawalin Allah na ya faɗa, ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce wallahi walau anna ahlal qura, da mutanen garuruwa, amanu, za su yi imani, wattaqaw, wattaqaw, attaqwa huna bi ma'ana ash-shari'a, za mu bi shari'a ta Ubangiji. Allah ya ce wallahi lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce wallahi za mu buɗe muku ƙofofin arziki na sammai da ƙasai. Dalilin da ya sa kuka ga dukkanin waɗannan abubuwa na faruwa, 'yan maɗigo yawan su kowace jiha yanzu sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Luwaɗi da ake yi a jihohin Najeriya sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ka ga ɓanna da cin naman mutane da ake, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. 'Yan kasuwanmu, kamar yadda kuka ji malaminmu ya faɗa ɗazun nan, nake zaune tare da wani ɗan kasuwa, yake bani labari, ya ce tun daga kamfani abin da fulawa take fitowa bai wuce 53,000 ba, har abin da za a zo da ita a kawo ta da mi, duk kuɗin da mutum zai kashewa, ya ce wallahi bai kamata buhun fulawa kai 60,000 ba. Ya ce amma manyan diloli su ne waɗanda suke sanya kaya suna tsada, yasa yau buhun fulawa ya kai wajen naira 80,000. Yau dukkanin masu kasuwancin nan, wasu daga cikinsu sai kaga duk buhu 10 na gero sai an yanke shi, an zubar da shi, an yi ƙoƙari an samu wani buhu ɗaya daga cikin buhu 10 an haifar da buhu ɗaya. To babu yadda za a yi kuma Ubangiji ya zura mana ido muna irin waɗannan abubuwa. Abinda muke roƙo, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya zaunar da jihohinmu lafiya, ya zaunar da gidajenmu lafiya. Malaminmu da yake muna karatu, Allah ya tayar daga cikin zuri'ar shi waɗanda za su fi shi karatu da yaɗa wannan sunna ta annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda mu kuma muke a ƙarƙashin shi, ɗaliban shi, a koda yaushe yake ba mu gudunmuwa ta ɓangaren abin da ya shafi da'awa da kuma karantarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi gudunmuwa da kai ne, ya buɗe mai, ya ƙara haska mai zuciyar shi, ya ƙara sa mai hannu a cikin wannan karatuka da yake muna. Wayanda suke ƙoƙari na yaɗa wannan karatu da ɗaukar nauyin wannan da'awa, ya Rabbi, muna roƙonka ka saka musu da gidan aljanna. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.